Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gimbiya Balaraba kashi na 4 na marubuciya Binta Umar Abbale, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Shatu ce ta ce kin galanta na mu ba tashin hankali ne ya kawo ba, alkhairi ne ya kawo mu. Daidai wanda ya nagari kanshi. Ta karashe magana tana kama hannun amaryar Malam Tanko da nufin shigar da ita cikin ɗakin. Mutanen da ke ciki suna ta faman tsane ruwan da ke kwance gurin, suka ce a'a Shatu, yanzu in kin shigo da ita ina ne gurin da za ta zauna? Ki kai ta makona tukunna mu gama gyara gurin, da abin da mutum ya yi kansa. Shatu ta ce to bari mu je gidan Baba Balaraba, idan kun gama sai ku zo ku faɗa. Da sauri Lantana tare hanya tana buga cinya ta ce a haye na yi aikin birin ji tusa. Dole dai a ce da mijin iya baba ni warki ce daidai kugun kowace shegiya. Munafukan banza kawai. Shatu ta ce wai Lantana lafiyar ki kalau kuwa? Kishi fa ba fawuka ba ne. A tunani na zaki ɗauki Suwaiba a matsayin yarki tunda kin san komai abin da ya faru da rayuwarta. Ke dakata Shatu, Lantana ta faɗa tana turo ɗauri gaban goshi. Ta ce daɗin baki zaki yi min dan baki aka yi wa kishiyar ba? Baki san yadda zafin abin yake ba ne, shi yasa kike shishigi akan maganar. Na faɗa na ƙara faɗa, ni Lantana in dai ina raye babu macen da ta isa in zauna da ita, ko wace ce kuwa. Ta ƙara shi maganar tana buga cinyarta. Shatu kawai sai ta ja hannun Suwaiba wacce take kuka, tsoro duk ya cika ta. Dama tuntuni take jin labarin matar a bakin mutanen gari. Lantana ta koma ta zauna gami da kunna rediyo ta saka kaset ɗin waƙoƙin Barmana Coge, tana zub da habaici a gidan. Jira kawai take su tanka mata a yi wacce za a yi. Su dai suka yi mata shiru suna aikin su. Bayan da suka gama ne ɗaya ta tafi domin kiran Shatu ta shigo da amaryar ɗakinta. To can kuwa Gwaggo Balaraba ta sanya Suwaiba a gaba tana yi mata fada, ta ce duk abin da Lantana za ta yi babu ruwanki da ita. Idan mijinku ya fita, ki nemi izinin zuwa nan gudun fitinar ta. Sai me ki zo mu yi zaman mu, idan ya dawo ai sai ki koma, kin ji ko? Suwaiba ta daga kai tana zubar da hawaye gami da tuno danginta da 'yan uwanta, rayuwa kenan. Kafin su watse sai da Shatu ta kare mata fada sosai, sannan ta fito ta tafi. Lantana na zaune tsakar gida tana jiran shigowar Malam Tanko, domin yau ko me za a yi sai dai a yi, ta ci alwashin ba zai kwana da amaryarsa ba tunda ya munafurce ta. Sallo ya shigo fudin-fudin da shi, kayan jikinsa duk datti tsabar kazanta, jikin shi in ban da tsami babu abin da yake yi. Ya zauna kusa da babarsa gami da cewa Lantana me kike yi har yanzu baki je kin kwanta ba? Goma fa ta wuce. Ta ce ina jiran babanku ya shigo a yi wacce za a yi. Ya ce to ni ina abinci na. Lantana ta ce ka ga Sallo, wani irin abinci kuma zan baka da girmanka da komai? Ni yau ban yi girki ba, ka ƙyale ni in ji da abin da ya dame ni. Gaskiya dole in yi aure ni ma, na gaji da wannan abin da ake mana a gidan nan. Abinci ma sai a hana ka. Dubi Nusa da ke shi uban shi yana son shi, ya yi mishi aure ya ba shi abin yi da gurin zama, amma mu muna zaune gaskiya da sake. Bari baban ya shigo ya san wacce za a yi. Shikenan sai mu zauna muna kallon shi yana aure aure, duk kuɗin shi su kare ta nan ta gurin aure aure, bayan sai ya mutu mu ko mu tashi a tutar babu. Lantana ce ta gyara zama ta ce yo dama ai tintin nake faɗa muku, ku san abin yi wallahi, domin malam baya ta tako. Kai ma ka je ka nemo matar aure, duk inda kuɗi suke ya fito da su ya yi maka aure, dole kuma ya baka jari da gurin zama. Sallo ya ce ai abin da zan yi kenan, kuma zan fara binciken adakarsa ta wancan ɗakin nasa da baya son a buɗe. Na san da akwai abubuwansa a ciki masu amfani. Zan bi dare na sace su. Akan ya karar da su a banza wajen ƙara aure, wallahi gara mu mori. Ko da nawa ne. Wata dariya Lantana ta fara yi cike da farin ciki ta ce shi yasa nake son ka Sallau. Ai kai ne maganin shi wallahi. Sallau ya ce wai har an kawo masa amaryar ne? Ɗakin zuwa Lantana ta kalla tana zabgawa rara tamkar da mutum take. Ta ce tana ciki tana jin ka munafukar banza.
Tashi Sallau ya je dinga dukan ƙyauren ƙofar ɗakin cikin sigar rashin mutunci, yana zagin Suwaibar matar mahaifin shi. Lantana ta ce kayi mun daidai, ni dama na san za ku share min hawaye na. Sallau ya ci gaba da ciwo Suwaiba mutunci ya ce tsintacciya wacce ta fito yawon karuwanci. Dole sai kun koma garinku, nan ba garinku ba ne mai siffar bararoji, nan ba Nijar bace, kin zo zaki lashe mu ko? Suwaiba tana ciki tana kuka, wannan cin mutuncin da Sallau yake surfa mata da me ya kama. Motsi ya ji daga waje ya saurin barin ƙofar. Suwaiba ya je ya zauna kusa da Lantana, da a zatansa Malam Tanko ne. Mamman ne ya shigo fitin-fitin, ya dawo daga yawon shi na gidan kallo. Ya zauna bakin rijiya yana hamma ya ce Lantana ina abinci? Ban da shi, Lantana ta faɗa a zafafe ta ci gaba da cewa ganta lalle ka gama yawon naka ko zaka zo ka tambaye ni abinci? Ai ko ina da shi ba zan bayar ba. Mamma ya ce to karki bayar mana, ai na san inda yake zan je in ɗiba. Ta ce zagi na zaka yi ne Mamman, wato ba za ka daina yi min rashin kunya ba ko? Kana ganin abin da mahaifinku yake yi min. To me zan miki? To me zan yi miki? Ya faɗa. Ni babu damu, ni ba da wata damuwa. Cewa ta yi, to me zan miki? Ya faɗa babu damuwa a fuskarsa ya ci gaba da cewa karki. To me zan yi miki? Ya faɗa a fuskarsa babu damuwa. Ya ci gaba da cewa karkari kawai duk abin da matar shi ta yi mu ko ta yi miki in zane ta ciki da waje. Lantana ta dariya gami da gyara zama ta ce yawa ɗan arziki irin albarka. Dama haka nake so, na san kuna so na, saboda haka mu taru mu takura mata kamar yadda muka yi wa waccan. Yaran suka gudu har sai ta gaji ita ma ta gudu da kafarta saboda azabar mu. Ta ce kai kuma Sallau ka bi dare da rana ka kwashe duk wani abu da yake takama da shi mu ɓoye, domin ba za mu tashi a tutar babu ba. Sallau ya ce ai ba sai kin faɗa ba Lantana. Dariya mamma ya ce gaskiya Lantana kin san da kan mugunta. Ita ma dariyar ta sheke da ita tana gyara zama tamkar wata sabuwar mahaukaciya. Ta ce ai duk a gurina kuka koya. Ta ce bara na kawo muku abinci 'ya'yan albarka. Ta miƙe ta kicin tana sumbatu kamar taɓaɓɓiya. Suwaiba na maƙale jikin ƙofar ta tana jin su da duk abin da suke kullawa. Tausayin Malam Tanko ya kama ta sai ta ce insha Allah Allah ba zai ba ku iko ba. 10:30 Tanko ya shigo gidansa ya kulle gidan. Abin mamaki su Sallau ya gani zaune sun kewaye uwarsu kamar masu neman gafara. Ya sallama suka amsa banda Lantana da take cika tana batsewa. Tana kuma kallon abin da yake a hannun shi. Sallau ya ce barka da dare. Barka ka dai, Tanko ya faɗa yana ƙoƙarin shiga ɗakin amaryar shi. Sai Lantana ta miƙe ta je ta tare hanya cikin neman tashin hankali ta ce malam baka isa ba fa. Cikin nutsuwa Tanko yake kallon ta tamkar mahaukaciya ce lafiyar ki kalau kuwa Lantana? Rasu nake, ta faɗa gami da buga cinya. Ta ce ba ni ledar hannunka. Ta faɗa kamar wata uwar shi. Abin ya ba Tanko mamaki. Da yake Tanko baya son raini ko kadan ya ce ba zan baki ba Lantana. Ranki zai yi mummunan ɓaci idan baki kauce kin bani hanya ba. Ta buga cinya cikin rashin mutunci da rashin kunya ta ce ɓacin rai na yaushe kuma Tanko? Tanko ka jima baka bata min rai ba. Har ka je ka ɗaura aure ba tare da sani na ba saboda tsabar munafunci da annamimanci, kuma aka rasa wa zaka aura sai maiya kuma karuwa wacce ba a san daga ina take ba. To sai dai ka zaɓa ko ni ko ita. Wani bacin rai ne ya tundike Tanko, wai shi Lantana take zagi a gaban yaransa da matarsa. Kawai sai ya fidda hannu ya tsinka mata mari ya hankaɗe ta, ta fada a gurin ya shige ɗakin amaryar shi, ya maida ƙofa ya rufe, gam kake ji. Kuka Lantana ta rusa tana dukan ƙofar ɗakin da kafar ta gami da zagin Suwaiba ta uwa ta uba. Makota duk suna jin ta. Sallau ta so yana ƙoƙari ya janye ta daga gurin. Tana bincikewa. Ta ce Sallau ka ga yadda malam ya fasa min hanci ko jini yana zuba. Da sauri Sallau ya lalubi cocilan ɗin shi da yake yawo da ita a aljihu yana haska fuskar mahaifiyar tashi. Ai kuwa sai ga wajen yana fitar da jini. Da sauri ya ce Mamman zo ka gani. Mamman ya taso a fusace ya karaso gurin yana dubawa. Tabbas jini ne yake fita a hancin mahaifiyar tasu. Ganin yadda Mamman yake wuci ya sa Lantana ƙara lanjarewa tana kuka saboda ta san halin Mamman da bakar zuciya. Suka janye ta daga bakin ƙofa suna rarrashin ta.
Nan suka yi mata alkawarin ɗaukar mata fansa a kan Suwaiba, tunda duk a dalilin ta Malam Tanko ya zubar mata da jini, abin da bai taɓa faruwa ba. To su ma sun ɗauki alkawarin sai sun zubar wa da Suwaiba jini. Tun daga ranar su Sallau suka matsa Suwaiba in har suna gidan bata isa ta fito ba, sai su hau jifanta ko su sanya mata kafa ta faɗi. Ko su zuba mata shara a ƙofar ɗakinta, ko su zuba mata abu mai santsi tana fitowa za ta faɗi ƙasa. Su kuma su koma gefe suna ƙirƙira mata dariya, ko idan ta yi girki su je su kwashe su cinye, da ta yi magana kuma su zage ta tas. Ranar Sallau ya ɗauki cokali mai yatsu ya kai mata jifa a goshinta. Bayan ta fito daga banɗaki, ai kuwa kan ka ce kwabo jini ya tsinke, sai ta saki butar hannunta ta dafe gurin tana jin wani irin raɗaɗi. Lantana da ke zaune kan kujera 'yar tsuguno tana tsintar shinkafa ta kyalkyale da dariya. Ta ce kayi min daidai Sallau. Suwaiba ta ɗago kai tana kallon Sallau da ke tsaye. Zuba mata ido yayi yana jiran ta tanka masa yi mata wankin babban bargo. Ta bi minti 5 tana kallon shi, ta kasa furta ko kalma ɗaya saboda tana tunanin ma maganar da za ta faɗa mishi. A yanda suke su kaɗai a gidan, ta san idan ta yi mishi magana za su iya haɗuwa su yi mata dukan tsiya. Sai kawai ta wuce shi ta nufi ɗakin ta, jini yana daga goshinta. Ai kuwa suka kwashe da dariya suna nuna ta da hannu. Lantana kamar ta tuntsura ƙasa saboda dariya. Ta ce, in kin isa ki yi magana mana. Mamman ya ce wallahi na ɗauka ma rama za ta yi. Da ko ta ga yadda zan riƙa yin ƙwallo da ita a cikin gidan nan. Sallau ne ya zabura ya ce, ai ni ma na zata za ta rama ne. Wallahi ta taro wa kanta masifa. Tana cikin gidan uban namu za ta riƙa mana wani takama. Lantana ta ce duk ku rabu da ita. Akwai abin da za mu kulla mata idan an kwana biyu. Zo ka ji, ta faɗa tana ya fito Sallau da hannunta. Rana ta yi mishi wadda ko Mamman da yake zaune a wajen bai ji ba. Ai kuwa suka fashe da dariya murya kasa kasa Sallau ce gaskiya Lantana dole asara miki. Lantana ta ce ba dole ba, ai ni duk wanda ya ci tuwo da ni to miya ya sha da ni. Ko da Malam Tanko ya dawo ya ga goshin Suwaiba a fashe, ya tambayar duniya yaya hakan ta faru ta ki faɗa masa. Sai ya rabu da ita kawai ya samo mata magani. Ta sha ta kwanta, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Kwanan nan tana yawan jin bacci, ta rasa meye dalili. To haka rayuwa ta ta tafiya har cikin Suwaiba ya fito. Lantana ta ɗaga hankalinta sosai, amma da ta tuno abin da suka shirya ita da Sallau sai hankalinta ya kwanta. Cikin Suwaiba na da wata 9, tana dab da haihuwa ko yau ko gobe. Ta fito za ta ban daki, da ƙyar take taka ƙasa saboda tsabar nauyin da cikin ta ya mata. Bayan haka kuma mararta tana yi mata ciwo. Tana juya baya tana jawo ruwa a rijiya, Sallau ya fito daga ɗakin mahaifiyarsa. Ya hankaɗe ta, ta taga-taga za ta afka cikin rijiya, ta saurin dafa bango. Amma ina, tsantsan gurin ya ƙwace ta, ta faɗi rigijau. Cikinta ya bugu da murfin rijiyar da ke jingine jikin bango. Duk ya yi tsatsa, dalilin kenan da ya sa ya ƙi zama a cikin rijiya shine Lantana ta jingina da shi. Suwaiba ta kwala kwala tana faɗin wayyo Allah cikina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lantana ta fito a sukwane tana faɗin ke lafiya kike yi mana ihu? Sai ta ganta zube bakin rijiyar wurin wanke-wanken su. Cikin zuciyar ta ce Sallau ya cika aiki kenan. Suwaiba ta dinga daga mata hannu alamar ta taimake ta. Taɓe baki Lantana ce ta ce abin da ya dame ki kenan, ni ma lokacin da nake haihuwa babu wacce take taimaka min. Saboda haka ki je can ki karata. Ta koma cikin ɗakin ta tana wake-wake. Sallau ma ficewa yayi daga gidan babu abin da ya dame shi. Suwaiba ta riƙe ciki tana fidda numfashi sama-sama. Sai ƙoƙarin tashi take yi a gurin ta kasa, sai kawai ta koma ta kwanta tana salati gami da addu'o'i. Tana fatan idan mutuwar ta ce ta zo to Allah ya sa ta cika da kalmar shahada. Murkususu take yi tana jin wani mugun ciwon mara, kwankwasonta tamkar zai balle daga jikinta. Tun tana iya yin addu'ar fili har ta kasa yi, ta dawo tana yi a cikin zuciyarta. Nan da ta fito daga ɗakin ta hannunta riƙe da buta da alama ban ɗaki za ta shiga. Sai ta ga Suwaiba kwance a bakin rariyar ban ɗaki kamar ba ta numfashi. Wani farin ciki ne ya kama ta ta karaso gurin Ta daki cikin Suwaiba da ƙafarta tana dariya. Ta ce, shegiya 'yar matsiyata, 'yar daɗi miji. Yanzu shi malam ɗin ai sai ya zo ya karɓar miki haihuwar, shi da ya ɗirka miki cikin. Insha Allahu da ke da abin da zaki haifa sai dai ku mutu kowa ma ya huta da jaraba. Ta faɗa tana ƙara dukan cikin a karo na biyu. Ganin Suwaiban ko motsi ba ta yi. Ɗaga butar da ke hannunta ce ta kwarara mata ruwan ciki. Suwaiba ta saki ajiyar zuciya wanda ya daidai da tsinkiyar jini a jikinta ya fara kwarara yana bin rariya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.